شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, ba ka samun mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara masa ɓata, ba ka samun wani masoyi ko kuma makusanci, ballantana mai agazawa da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin haɗaka. Bakunanmu na faɗin haka, zukatanmu sun amince da haka, kuma gabanmu na misalta haka. Mun yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau huɗubarmu za ta duba ƙauracewa rashin tsaro zuwa ga samun tsaro ko kuma laliban tsaro, domin wannan zai zama darasi da za mu ɗauka ko darussa da za mu ɗebo daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba don komai ba, don wannan Juma'a ita ce ta farko a sabuwar shekarar kalandar Musulunci ta 1442. Kun sani shekarar 1441 ba ma fatan Allah ya maimaita mana irinta. Muna fatan Allah ya maimaita mana shekarar, amma ba irin waccan wacce ta wuce ba, shekarar korona da matsaloli. Kasan matsala ba santa ake ba. To, lura da cewa mun shiga sabuwar shekara, sai muka ga cewa ya kamata mu duba wane irin darussa za mu ɗauka daga wannan sabuwar shekara. Akwai darussa da dama, amma muhimmai daga ciki, na farko za mu fara kallon ita kalandar Musuluncin. Ita kalandar Musuluncin nan, ya aka yi aka same ta? Wato akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ake kiran shi Abu Musa al-Ash'ari. Shine ya rubuta wasiƙa ma Umar ɗan Khattabi, lokacin Umar ɗan Khattabi ne shugaban musulmai, Amirul Muminina. Ya ce wasiƙu na zuwa daga ofishinka zuwa gare mu, sai a ce mana a watan Sha'aban kaza A yi kaza ko a bar kaza ko za a yi kaza. To sai mu kasa ganewa wani Sha'aban ɗin ne, wanda ya wuce ko wanda zai zo. Haka ya kamata a samar da tsari da za mu san shekara ta kaza. Umar ɗan Khaɗɗabi ya tara sahabbai, ya kafa kwamiti wanda za su gano yaya za a yi a samu hijira. Kwamiti suka zo da ra'ayi guda huɗu. Ra'ayi na ɗaya shine a ɗauki haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama hijira. Ra'ayi na biyu shine a ɗauki farkon wahayi. Ra'ayi na uku shine a ɗauki ƙarshen wahayi. Ra'ayi na huɗu wanda shi aka yadda da shi shine a ɗauki hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina ta zama ita ce farkon ƙirgen kalanda. Ba don komai ba saboda ita ta samar da kafa al'ummar musulmai. Da aka sai aka ɗauka, daga na aka samu wannan hijira. Amma watanni 12 daman akwai su a Larabawa. Larabawa sun san watanni 12 kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da shi. Wa'annan watanni su ne Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulkada, Zulhijja. Waɗannan su ne watannin musulunci. Menene ma'anar hijira? Hijira shine ƙaura, ƙauracewa wani abu, barin wani abu, ƙyala wani abu. Ba sai lallai tashi daga gari zuwa gari ba, amma idan an faɗa a sake ana nufin tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa alkawarin zai komo da shi. Innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'adi. Lallai wanda ya wajabta maka ka karantar da alqur'ani, har alqur'anin nan karantar da shi ya zama maka matsalar da kai hijira, to lallai wallahi sai ya dawo da kai wannan gari naka. Wajen fassara wannan ma'ad, al'imad ibn Kathirin ya kawo saɓanin malamai, wanda saɓanin malaman nan ya nuna cewa wato cikin sahabbai akwai wanda ya fassara wannan da cewa Allah zai mayar da kai zuwa mutuwa, a'a zai mai da kai aljanna, a'a zai mai da kai. Amma dai abin da Abdullahi dan Abbas ya bayyana kuma mafiya yawan malaman tafsiri suka yadda da shi shine Allah zai mai da kai zuwa garin da ka fito, Makka. To malamai sai suka raba hijira kashi biyu, suka ce akwai hijira ta sarari, tashi daga gari zuwa wani gari, akwai hijira ta ma'ana. Hijira ta ma'ana ita ce ya zamana cewa zuciyarka da yanayinka ka ƙaurace wa mummunan abu, ka koma kyakkyawan abu. Wannan shine abin da ya kamata mu koya daga hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya bar Madina ne, ya bar Makka ne ya tafi Madina. Amma me ya tafi nema a Madina? Ba kasuwanci ya tafi ba, ba neman aiki ya tafi ba. Abin da ya faru shine babu zaman lafiya a Makka. Shi dai ba zai yiwu ya zauna lafiya a Makka ba, sahabbansa ba zai yiwu su zauna lafiya a Makka ba, don kar su samu matsala da mutane. Bayan an matsa musu sun yi haƙuri, sai ya ce musu to su yi hijira su tafi Habasha. Zuwansu Habasha, wannan Ethiopia ta yanzu, sun yi hijira har sau biyu zuwa gare ta. Sun tafi farko, suka sake dawowa, suka sake komawa.
To yanzu Ƙuraishawa suka yi ittifaki akan cewa tunda dai ba za mu iya hana mutumin nan ba, duk abin da muka yi ya ƙi ya daina, to abin da za a yi shine mu kashe shi. Suka haɗu suka shirya kashe shi, amma Allah ya cece shi. Don haka ya gudu cikin dare da shi da sahabinsa Abubakar, suka bar gari suka tafi Madina. Me ya gujewa? Tashin hankali. Me ya gujewa? Rashin tsaro. Ashe kenan dole ne mu yi ƙoƙari mu kauce wa rashin tsaro. Duk yadda za a yi a samu tsaro a ƙasarmu, a daina kashe mutum guda a ƙasar nan, to in Allah ya so sai mun yi shi kuma an samu zaman lafiya. Daga cikin abin da ya hana mu samun tsaro a ƙasar nan, akwai wani zance da muke maimaitawa wanda kalimatu haƙƙin ne yuradu bihal batil. Zancen gaskiya ne, amma ɓanna ake nufi da shi. Kamar yaya? Sai a ce maka ai yanzu bom ya daina tashi, da bom ne yake tashi. Ai maganar mutuwa, maganar wani ya kashe wani babu sauƙi a cikin ta, denawa ake so a yi, ba sauƙi ake so a samu ba. Ba sauƙi muke so a samu akan kashe-kashe a ƙasarmu ba, so muke a daina kashe mutane a ƙasarmu. Wani abin da yake daɗa hana mu samun tsaro shine sai ka ji wani ya ce maka ai ko ina ana ko ina. To kana so ya zama ko ina ɗin sosai, a zo cikin gidan tukun a yi, ya zama ko ina kenan. A kashe ka, a kashe matarka, a kashe babarka, ko kuma a kashe maka su a barka kai kadai, a kashe iyayenka, a kashe 'ya'yanka, a kashe matarka, to ya zama ko ina ake yi. Maganar da ake cewa ko ina ake yi ba gaskiya ba ce, domin ina ne ake kashe mutane ba ji ba gani har ma ya zama jiki ma mutane? Sai Afirka. Mun san ƙasashen da in an kashe mutum ɗaya, jami'an tsaro ba sa zama lafiya sai sun kamo wanda ya kashe wannan mutum ɗayan, ko da rai ko ba rai. Wannan haka muke so ƙasanmu ta je. Wato kuma ba za mu gane haka ba, ba za mu samu haka ba sai mun dawo mun ƙauracewa duk laifuffuka, musamman saɓawa Allah a sarari kai tsaye gaba gadi, sai mun daina shi. Wannan shine asalin ma'anan hijira, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim sun haɗa a ruwayarsa, cewa me? Al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwar hannunsa da bakin shi. Rashin karantarwa mai kyau har ya sa yau musulmai ne suke ƙona garuruwa a arewacin Najeriya, suke kashe mutane, suke talauta mutane, suke karya tattalin arzikin mutane, suke wulaƙanta mutane da sunan addini. A je a ƙona gari a yi kabbara, a kashe mutane a yi kabbara. Dole sai mun dawo mun tashi mun ƙaurace wa irin wannan karantarwa wacce take ƙara jin haushi da gaba da ƙiyayya tsakanin musulmai. Sai mun dawo kan karantarwar ƙauna da yafiya da kau da kai da girmama juna da agaza wa juna da taimakawa juna. Yau in ka dawo ka dubi abin da darussan da muka koya a shekarar nan akan corona, wani abin sai ya sa ka hawaye. Corona ta nuna mana coci-coci suna ɗaukan kuɗi suna ba wa talakawan cocinsu, a lokacin da masallaci, Allah da ya kare mu, Allah ya gyara mana. Dole sai mun gyara fa, sai mun canja tunaninmu.
Masallaci ne ya kamata a dinga koyi da shi wajen tausayi da agaji da taimakawa, amma saɓanin haka kake gani. Musulunci ne ya kamata a yi nuni da shi wajen tausayawa da taimakawa da agazawa, amma an lalata tunanin matasan musulmai, suke ta da bom, suke garkuwa da mutane, suke kashe mutane, suke kaza da kaza. To sai mun ƙaurace wa duk abin da ya yi kama da wannan. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce mai hijira shine man hajara ma naha Allah wa rasuluhu, ma naha anhu Allah wa rasuluhu. Wanda yake yayi hijira shine wanda ya ƙauracewa abin da Allah da manzansa suka hana. To sai mun yi ƙoƙari mun fahimci wannan hijira, ba kawai mu zo muna ta Happy Islamic New Year, ana tura saƙonni a WhatsApp da ina ne, amma zuciyarka baƙiƙirin, ka kasa kaucewa hasada da ƙiyayya da gaba da zalunci da mugunta. Kuma manzo Allah ya yi hijira ne ya ƙauracewa bautar wani Allah, ya ƙauracewa mugunta, ya ƙauracewa zalunci, ya ƙauracewa danniya, ya ƙauracewa murɗiya, ya ƙauracewa tashin hankali. Ya tafi ya kafa al'umma wacce za ta sadaukar da kanta don wasu su rayu, al'umma wacce take ta iya ba da ranta don a samu tsaro, al'umma wacce take so a samu tsaro a zauna lafiya, ba al'umma mai son tashin hankali ba. Saboda haka abin da za mu koya daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine komawa ga Allah. Dan shi ma manzon Allah ba shi ne farkon wanda ya hijira ba, kwaikwayo ya yi. Ai kafin shi an samu annabawan da suka yi hijira. Babban abin koyin shi a cikin annabawa shine wa? Annabi Ibrahim. Mai Annabi Ibrahim ya ce? Wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdi. Ya ce ni na tafi wajen Ubangiji na. Ya bar jama'arsa saboda ba za su iya zama guri inuwa ɗaya ba. Su mutane ne waɗanda suke son zalunci, shi kuma mai son adalci ne, tunda annabi ne. Annabawa sun yi faɗa ne da zalunci, annabawa sun ƙaurace wa zalunci ne, annabawa ba su haɗa kai da azzalumai an yi zalunci ba. Saɓanin abin da yanzu malaman musulunci suke nema su zama, haɗa kai da su a cuce ka, su kawo maka ayoyi har ma da hadisai. Allah ya sa mu gane. Saboda haka shi ya sa aka sa manzan Allah aka ce ya faɗi cewa shi mai kwaikwayon annabi ne. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Kaga kenan ashe abin da za mu gane daga tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ya tafi ne neman sauƙi. Ya tafi ne neman sauƙi. Makka ba za a bar shi yayi ibada cikin sauƙi ba, sai ya tafi Madina domin ya nemi mai sauƙi. Kuma ana son ku zama masu neman sauƙi, masu nema wa kanku sauƙi, masu kuma nema wa sauran jama'a sauƙi. Allah ma baya son ku sha wahala. Ha? Allah ma baya son ku sha me? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana son sauƙi ne akan ku, baya son wahala a gare ku. Saboda haka kaga yau shekara guda hijira ta tafi ko, kuma shekara guda da daɗe boda, aka daɗe boda, aka rufe, komai baya shigowa, abinci ya dinga tsada. Wannan wahala ce. Idan dole ne a daɗe ƙofa boda, to a sayan da za a yi abinci ya shigo mana kar mu sha wahala. Babbar magana ita ce Tsadar rayuwa tana iya ƙara ta'addanci a ƙasa. Ya kamata a san wannan. Gwamnan Borno da bakinsa ya ce 'yan gudun hijira a camp yanzu suna shiga Boko Haram. Wahala ta ishe su. Me amfanin baɗi bare? Saboda haka muna kira da babbar murya ga hukumomi, wallahi su tashi su yi ta mai tsayuwar daka, su san yadda za su yi su sauƙaƙe wa talakawa tsadar rayuwa, saboda tsadar rayuwa da talauci suna iya jefa mutane zuwa ga ta'addanci. Kuma kai matashi ka sani, komai tsadar rayuwa ba lasin bane a gare ka ka shiga ta'addanci. In ka je gaban Allah ka ce ai tsadar rayuwa ce ta sa ka, sai jefa ka wuta. Saboda haka manzo Allah ya guje wa wahala, ya guje wa tsanani, ya tafi neman sauƙi. Wannan shine ma'anan hijira. Wani darasi da za mu ɗauka daga hijira shine yadda aka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina. Can ana koran shi, ana neman shi a kashe, ya zo Madina aka tarbe shi, har ana waƙa ana tsala albadaru alaina min saniyatul wada'i wajaba shukru alaina mada alillahi da'i, sallallahu alaihi wa sallama. Duk da ka bi malaman riwaya, wasu suna magana akan ingancin wannan waƙa a daidai wannan lokaci. A ƙarshe kawai abin da za mu lura da shi shine Allah fa ya halicce mu ne don mu bautata masa. Daka idan muna son zaman lafiya, dole ne mu dawo kan tsarin bautan nan. Kuma ba bauta da za mu yi ta kamar wai muna yin al'ada ba, a'a, bauta da za ta zama mun ƙaurace wa duk abin da Allah baya so, mun yi hijira, mun koma abin da Allah yake so. A ƙarshe sai mu gane cewa ƙauracewa abin da Allah baya so da muke ƙoƙarin yi, to tafiya ce wacce ita ce za ta kai mu zuwa ga samun tsaro, ita ce za ta kai mu zuwa ga samun zaman lafiya, ita ce za ta kai mu zuwa ga sauƙin rayuwa, ita ce za ta kai mu samun shugabanni masu tausasa mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tausasa mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke tsadar rayuwa a wannan shekara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saman mana da tsaro a wannan shekara. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirye shugabanninmu, ya nuna musu hanyar cin nasara. Jami'an tsaro, Allah ya nuna musu daidai. Matasanmu, Allah ya shirye su. Malamanmu, Allah ya buɗe bakinsu akan gaskiya. Ƙasarmu, Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya kawo arziki da walwala da wadata, ya cika aljihun liman da kuɗi.